Bismillahir Rahmanir Rahim. Juyin kwaɗo, kashi na uku. Suna tafiya a hanya ya dafa kafaɗarta yana ba ta haƙuri, kamar ita ce mara lafiyar ba shi ba. Har suka shiga mota suka nufi hanyar gida, Gul bata sako ba. Sai da suka kusa kaiwa unguwarsu kiran fi'an Abi ya shigo wayar Gul. Alo, Falak, ya kike? Ta faɗi bayan da ta ɗaga kiran. Daga ɗaya ɓangaren Falak ta amsa, sannan ta faɗi dalilin kiran nata. Aga, wato honorable person. Iklaf ne yake son ganin ki yanzu a kamfani. Ta tattare girarta tana ɗaga Arman hannu alamun ya dakata. Ya dakatar da mota yana kallonta. Lafiya yake nema na? Eh, ya ce yana son ganin ki ne. Tayyib, jaye. Ok, ga nan zuwa. Ta sauke waya tana kallon Arman. Abi yana son gani na a kamfani. Dan Allah ka kai ni can. Ba tare da ya ce komai ba ya jinjina kansa yana gyara zaman gilashin da ke idonsa. Sannan ya ja motar ya juya akalar tuƙin nasa zuwa Alhadi Group of Companies. Duk kuwa da ya jima rabon da ya je kamfanin, amma tunda ta buƙata ba zai iya kai ta ba. Majmu'at Shirkat Alhadi, Alsaha Street, Lobby C, Downtown, Burj Khalifa, Abu Dhabi, Dubai. Jininka ya hau da yawa Said Iqbal, wato Mr. Iqbal. Ya kamata ka riƙa sauƙaƙa kanka. Faɗin likitan Said Iqbal, yayin da yake tattare blood pressure monitor ɗin da ya amfani da shi wurin duba hawan jinin nasa. Saboda haka kawai ɗazu ya yanke jiki ya faɗi ba kai da ba dalili. Zaune yake akan wata body chair, yayin da suit ɗin da ya cire daga jikinsa ke rataye a jikin chair ɗin. Ya limshe idonsa yana shafa damtsa hannunsa da aka cire blood pressure monitor ɗin a jiki. PNsa na tsaye a gefe. Haka ma babban abokinsa Said Nusair. Duka suna cikin katafaren ofis ɗin nasa da ke ma'aikatan ne. Ni zan wuce, cewar dakta, yayin da ya gama haɗa kayan gwajinsa. Sai a lokacin Said Iqbal ya buɗe idonsa, sannan da ido ya wa Falak alama da ta raka dakta. Ta jinjina kanta tana nuna dakta hanya. Mu je na raka ka, dakta. Daga haka suka fice daga ofis ɗin. Suna fita Said Nusair ya zauna kusa da Abi yana masa sannu. Bai kamata ka riƙa sa damuwa a ranka ba, Iqbal. Abi ya kalle shi yana sakin hannun dress shirt ɗin da ke ƙasan suit ɗin da ya cire. Dan bayan suit ɗin akwai waistcoat a ƙasa. Zamansa ya gyara yana shafa sumar kansa da ta fara sarka da fari, alamun tsufa ya fara masa sallama. Dole in shiga damuwa, Nusair. San Arman ya kasa fahimta abin da nake son nusa da shi. Ba na son na faɗi na mutu, na bar shugabancin kasuwancin da na sha wahala na kafa a hannun ɗan da ba na gari ba. Da a ce Aki Anwar ne da kansa yake son shugabancin kamfanin nan bayan raina, da ba zan ji komai ba. Amma Faisal yake son ya danƙa shugabancin nan. Ya nuna shi ba shi da sha'awar ci gaba da kasuwanci. Arman baya son karɓar abin da yake nasa. Gulzak mace ce, kuma har yanzu tana da ƙarancin shekaru. San ba za ta iya shugabantar babban kamfani kamar wannan ba. Na rasa abin da zan yi. Nusair ya girgiza kai cike da tausayin abokinsa. Ka yi haƙuri Iqbal, ka ci gaba da addu'a. Da yadda Allah ba za ka mutu ba sai ka ga Arman akan wannan kujera. Ya ɗan yi fasali yana nuna hamshakiyar kujerar da ke ofis ɗin. Sannan ya ci gaba da faɗin a matsayin shugaban kamfanin nuwan Alhadi. Abi ya yi murmushi mai sauti. Wannan shine mafarkin da na daɗe ina yi, kuma da dukkanin fatan duniya nake roƙon Allah ya sa ya zama gaskiya kafin na bar duniya. Kafin Nusair ya kai ga faɗin wani abu, Gul ta buɗe ƙofar ofis ɗin ta shigo a dugunzume. Tana ganin Abi a zaune ta fara hawaye. Ta nufe shi da gudu ta faɗa kansa ta rungume shi tana kuka. Abi! Abi ya shafa dogon gashin kanta da ke cikin style ɗin long wavy, yana murmushi. A da Arman ne yake masa haka, saboda a baya Arman ya fi kusanci da shi fiye da kowa. Amma a yanzu Arman ya fi gudunsa fiye da kowa, kuma ba kuma ya ja hakan ba, face magana gadon kamfani da yake yawan yi masa. Abi, me ya same ka? Abi ya sake murmushi yana shafa gashin kanta. Lafiya ta kalau, kawai na ɗan jijiri ne. Sai na ji kamar zan faɗi, amma babu abin da yake damuna. Ta kwanta a jikinsa tana kallon Said Nusir da ke murmushi. Amu Nusair, wai haka ne? Said Nusir ya jinjina mata kai. Abi, ka dinga kula don Allah. Ta ƙarasa tana kallon Abi. Abi ya share ƙwallo da ta zubo mata yana gyaɗa kai, sannan ya sumbaci kanta yana kwanta da kan nata akan kafaɗarsa. Ina ɗan uwanki? Ku ta faɗa min cewa tare kuka fita da shi. Nan da nan ta ɓata fuska. Yana reception, wai zai jira ni a can. Abi ya girgiza kansa, dan ya san dalili. Wato ba zai ma shigo ba, ballantana ya ga ofis ɗin da bathroom ɗin nasa mafi muhimmanci a wurinsa.
Ki yi haƙuri, a kuki, ɗan uwanki, zai daina duk wannan abin da yake. Rangul a ɓace ta ce, ai sai dai idan zamanin baya ya je ya dawo, sannan ne zai sauya ra'ayinsa. Taurin kai ne da shi kamar mutumin wancan zamanin. Abi ya dungure mata kai. Kin taɓa ganin wanda ya je zamanin baya ya dawo? Ta turo bakinta tana tura gashinta baya, sannan ta kwanta a jikinsa tana zubo shi kwabarsa ta autanni. Jus ɗin orange ma ya isa. Ya ba ma'aikacin kamfanin da ya tambaye shi abin da yake son sha amsa. Ma'aikacin ya amsa da to, sannan ya bar wurin. Arman ya ɗaga idonsa yana kallon katafaren reception ɗin kamfanin da ke ƙasan ma'aikatar. Gaba ɗaya jinsa yake kamar yana zaune ne akan kaya. Dan ko kaɗan baya son abin da zai haɗa hanyarsa da wannan kamfanin. Kamar yadda Faisal ya saba yi wa rayuwarsa karan tsaye, haka yau ma ya yi masa. Makaho! Idonsa ya rintse yana gyara zaman gilasis ɗinsa, kafin ya buɗe idon nasa ya ɗaga kai ya kalle shi. Sai dai yau ba shi kaɗai ba ne, akwai Sakina tare da Anwar mahaifinsu. Kansa ya kawar daga barin kallonsu, da haka kawai ji zuciyarsa na hasala da dariyar da suke masa. Kaya ka kawo kamfanin ne? Dan na san ko cikin ma'aikatan da ke wurin nan babu makaho irinka. Cewar Sayyid Anwar yana dariya. Har ya dunkule hannunsa yana haɗiyar yawu da kyar, dan yau ji yake kamar ba zai iya ɗaukar cin zarafin da suke masa ba. Ai ko a cikin masu shara babu makaho, ballantana a cikin masu kawo kaya. Sakina ta faɗi tana tata dariya. Arman bai tanka musu ba, kansa kawai yake sake sunkuyarwa, saboda yadda mutanen da ke kusa da su suka fara kallonsa. Allah sarki makaho, su fa dama makafi ba sa wani aiki da ya wuce bara a gefen hanya. A taimaka min da sadaka, a taimaka! Faɗin Faisal yana kwatanta yadda mabarata ke bara. Arman ya miƙe da sauri zai mayar masa da martani, murya Abi ta katse shi. Arman! Ya tsaya cak da shirin dukan da yake son kaiwa Faisal yana huci. Ya dunkule hannunsa da mugun ƙarfi yana jin kamar ya daki bango ko zai huce. Abi da Gul da suka sauko ƙasa suka tsaya a wurin suna kallon su. Me yake faruwa? Abi ya tambaya yana dafa kafaɗa Arman. Amma sai Arman ɗin ya kauce, ya kalli Gul. Idan kin gama ina mota. Yana gama faɗa hakan ya juya zai bar building ɗin kamfanin. Har ma'aikacin da ya tafi kawo masa ruwan lemon na binsa da shi yana faɗan ga ruwan lemon nan ya kawo masa, amma bai tsaya ba ballantana ya karɓa. Tun da Gul ta ga haka ta san cewa wata bakan magana Faisal suka faɗa a ɗan uwanta da har ya sa shi shiga wannan halin. Me kuka gaya ɗan uwana? Ta tambaya tana raba idanta akan su ukun. Amma babu wanda ya amsa mata, sai murmushi da suke suna duban juna. Wai ko kunya ba kwa ji? Sakarkaru kawai? Ta faɗa rai a ɓace, sannan ita ma ta juya ta bi inda ɗan uwan nata ya bi, ba tare da ta yi wa Abi sallama ba. Daga Anwar har Faisak ba su ja haushin abin da Gul ta yi ba, dan sun san su ne a gaba. Na ji an ce ka faɗi, da fatan ba wata matsala ba ce. Sayyid Anwar ya tambaya yana duban Abi da murmushi. Abi da ke cikin rashin jin daɗin halin da yaran nasa ke ciki ya girgiza kansa. Na ji sauƙi. To sai a kula nan gaba, don wataƙila idan aka faɗi ba lalle ne a tashi ba. Faɗin Sayyid Anwar yana murmushi tare da taɓa kafaɗar Abi, sannan ya ja yaransa suka bar Abi cike da zillimi. Fact Magazine, Building 8, Dubai Media City, Abu Dhabi, United Arab Emirates. Adam. Sanye yake cikin baƙin dress trouser da farar sweatshirt, kafaɗarsa rataye da briefcase ɗinsa, ƙafafunsa cikin moccasin dockside. Sumar kansa mai ƙarfi irin ta African na cikin askin crew cut. A ɗarare ya ƙarasa seat ɗinsa da ke cikin na tarin ma'aikatan kamfaninsu, ya zauna yana raba ido. A hankali ya ajiye briefcase ɗinsa a kan tebur, sannan ya buɗe system ɗinsa da ke kan tebur ɗin, ya ci gaba da aikin da bai ƙarasa ba. Adam baƙi ne a kalar fata, kuma dogo ne, sannan yana da kyau daidai gwargwado, don a fuskarsa ba ka ce ga abin kushe ba. Yana tsaka da aikin da yake, wani cikin abokansa na wurin ya lallaɓo ta bayansa, ya shammace shi ya ce bum! Da ƙarfi, hakan ya sa Adam ya zabura har yana ɗauke ƙafafunsa daga ƙasa. Zuciyarsa ko kamar ta faso ƙirjinsa ta fito tsaba tsoro. Sai jujjuya ido yake yana haki. Abokin nasa da ya tsorata shi ya kwashe da dariya yana tafa hannu. Haka sauran abokan aikinsa da teburansu ke kusa da nashi suka yi ta dariya. Matsoraci, ka gama aikin da shugaba ya baka? Abokin nasa ya tambaya yana duba system ɗinsa. Adam ya masa banza yana sauke kafafun da ya ɗora akan kujera zuwa ƙasa. Sannan ya dafe ƙirjinsa da ke barazanar ɓallewa. Haisam, ba na son irin wannan, kuma ka sani. Ya faɗa cikin son nuna ɓacin ransa akan abin da Haisam ɗin ya masa. Haisam na dariya ya dafa kafaɗarsa yana faɗin, ka yi haƙuri abokina.
A duk sanda na ganka cikin tsoro, nishaɗi kake bani. Adam ya galla masa harara yana ɗauke kai. Har Haisam ya ƙaraci surutunsa bai ce masa uffan ba, har da ya gaje ya ƙyale shi dan dole, ya ci gaba da aikin da ke gabansa. Kafin landline phone ɗin da ke kan teburinsa ta shiga ƙara, shi ma ringin ɗin wayar sai da ya kusa tsorata shi, da kira sai ta kansa ya ɗaga wayar. Sabahul khair Ustaz, barka da safiya shugaba, ya faɗi bayan da ya ɗaga wayar, don kira ne daga wayar ogansu. Barka da safiya, da fatan ka gama aikin da na baka. Ya jinjina kai yana faɗin, eh Ustaz, na kammala. Ina son ganin ka yanzu a ofis ɗina. Hadir Ustaz, wato to shugaba. Daga haka ya aje wayar, ya ɗauki system ɗin nasa ya miƙe ya nufi ofis ɗin ogan da ke can wata kusurwa ta ma'aikata. Sai da ya ƙwanƙwasa ƙofar gilashin da ke ofishin, don ko daga nan inda yake yana iya ganin ogan nasa zaune akan kujerarsa yana cin shawarma. Sai da Ustaz ya bashi izini sannan ya shiga da sallama. Shugaban ya amsa sallama da ya yi yayin da yake zama akan kujerar cikin ofis ɗin. A ladabce ya buɗe system ɗinsa sannan ya miƙa Ustaz. Ustaz ya karɓa ya shiga duba ayyukan yana jinjina kai, alamun sun burge shi. Hotunan sun yi kyau Adam, kuma na ji daɗin ganinsa a haka. Lalle na jinjina a ƙoƙarinka. Adam ya yi murmushi mai sauti yana faɗin, haza wajib Ustaz, wato my pleasure shugaba. Ustaz ya jinjina kai shi ma yana murmushi, sannan ya ajiye guntuwar shawarma da bai ƙarasa cinyewa ba, ya kalli Adam, kana ya furta masa dalilin ƙadara da za ta zama silar juyin rayuwarsa. Nan da watanni 2 masu zuwa, gwamnatin Dubai na shirin ba mu kyautar karramawa. A wannan bikin da za a yi, ina so mu gabatar da hotuna masu kyau da jan hankali. Hotuna irin wanda ba a saba ganin su ba. Kuma ina son ya zama kai ne wanda zai kawo hotunan nan. Da fatan za ka zo min da abin da zan yaba. Dubai Miracle Garden, Street 3, Albarsha South, Dubai. Ivana, na gode. Ta yi wa mutumin da ta sai jus a wurinsa godiya, sannan ta juya da nufin barin wurin. Domin zuwa wurin ɗan ‘yar uwarta Imran da suka zo Miracle Garden ɗin tare, dan shi ne ma ta zo wurin. Hannayenta duka biyu tana riƙe da cups ɗin juice, ta nufi wurin da wani jirgin wasa yake, wanda aka haɗa shi da ganyayyaki. A jikinsa kuma akwai rubutun Emirates, kasancewar a kusa da wurin ta bar Imran na wasa da wasu yara. Marhaba, ta ji murya a bayanta. Hakan ya sa ta juya domin ganin mai magana. Duk da ta ji kamar ta san murya. Wannan matashin ɗan kasuwa da suka haɗu a Cavo Espresso Bar shi ne tsaye a bayanta yana murmushi. Sanye yake da farin plain jogger set. Hannayensa zuba cikin aljihun hoodie ɗin kayan. Yana kallonta yana murmushi a lokaci guda. Ahlin, ta amsa da ɗan guntun murmushi. Sai ta ga ya faɗaɗa murmushinsa yana nufota, sannan ya tsaya a gefenta. Mu je. Ta jinjina kanta, sannan suka jera suka fara tafiya. Kanta a ƙasa tana kallon interlocks ɗin ƙasan hanyar da suke bi. Ke kaɗai kika zo na? Ta ji ya tambaya bayan wani lokaci. Sai ta ɗaga kai ta kalle shi, amma shi ba ita yake kallo ba. Ita ma kuma sai ta ɗauke kai tana faɗin a'a, tare da yaron ‘yar uwata na zo. Tana jin sautin murmushinsa kafin ya ce shi ne wancan? Ya nuna mata Imran da ke wasa tare da wasu yara. Ta kalli yaron da ya nuna, sannan ta jinjina masa kai. Eh, shi ne, ka san shi ne? Ya girgiza kansa. Ban san shi ba, amma na ga sanda kuka shigo nan tare. Ta ɗan yi murmushi kaɗan a lokacin da suka isa jikin wani benci suka zauna. Ta kira Imran. Imran ɗin da ta kira ya zo da gudu ya karɓi jus ɗin da ta siyo masa. Sai da suka gaisa da Uwais, sannan ya juya ya koma ya ci gaba da wasa. Asir? Wato lemo? Ta faɗi tana miƙa masa kwaf ɗin da ya rage a hannunta. Ya girgiza mata kai yana shafa sumarsa mai kyau da ƙyalli a ido. Ita kuma sai ta jinjina kanta. Sannan ta ɗan sha lemon kaɗan, kana ta ajiye shi a gefenta tana sakale gashinta a bayan kunnenta. Sakamakon iska da ake ta sa yana tashi a iska, da yana cikin style ɗin flat iron waves ne. Wani aiki kike? Ya sake tambayar ta. Wannan karan ma kafin ta amsa sai da ta kalle shi. Ina aikin koyar da kiɗan jita ne a Rifton School Dubai. Ya jinjina kansa. Aiki mai kyau. Ni ma na iya kaɗa jita. Takan bani nutsuwa a lokuta da dama. Shi yasa ban cika kaɗawa ba sai ina cikin nishaɗi. Dan tana ƙara daɗaɗa yanayin da nake ciki. Ivana ta yi murmushi. Kai fa, menene aikinka? Wannan karan ma kafin ya bata amsa sai da ya shafa sumar kansa. Kasuwanci. Mahaifina ne shugaban rukunin kamfanonin Al'aida, ni kuma ni ne magajinsa. Ta dube shi, don ta san Al'aida babban kamfani ne, wanda suke sarrafa abubuwa da dama.
Shiru ya ratsa wurin na wasu mintuna kafin ya miƙe tsaye yana faɗin, "Ni zan tafi." Ita ma sai ta miƙe tana kallonsa. "Sai mun sake haɗuwa." Ya miƙa mata hannunsa alamun su gaisa tare da faɗin, "Suna na Uwais Faisal." Ta kalla hannun nasa, sannan ta miƙa masa nata hannun suka gaisa. Ivana Sagar. A lokacin da ya jinjina hannunsa tare da wani abu kamar wucewar iska ya gifta a cikin kanta. Haka kawai take jin kamar ta taɓa haɗuwa da wani kamar hakan a can baya. Kamar akwai wani mai kamanni irin nasa da suka taɓa gaisawa irin haka. Amma ba a Dubai Miracle Garden ba, a wani unknown wuri da ba za ta iya cewa gashi ba. "Na ji daɗin haɗuwa da ke, Ivana." Faɗin Uwais yana murmushi. Ita ma sai ta jinjina kanta. "Ni ma haka." House number 106, Street 14, Jumeirah Bay Island, Abu Dhabi, Dubai. Ban san da wani yare zan yi wa Arman magana ya gane abin da nake nufi ba. A ko da yaushe ɗana nisanta ta yake saboda wannan dalili guda ɗaya. Faɗin Abi yayin da suke hira da Immi a cikin katafaren ɗakinsa da aka ƙawata da kayan adon ɗaki na zamani kuma masu tsadar gaske. Immi ta aje kofin shayin da ke hannunta, sannan ta shiga wasa da yatsunta tana faɗin, "Tun tasowarsa, yayanka da wasu daga cikin 'yan uwanka ke nuna masa cewar kasancewarsa makaho ba shi da wani fata a rayuwa. Buri da mafarkin cin masa na masu lafiya ne. Shi da ya kasance na ƙasashe ba shi da ikon cimma wani buri a rayuwarsa. Tun ɗana yana ƙarami aka naka samun zuciyarsa, domin kalaman tozarci da aibantawa su ne suka sa ya tsani duk wata harka ta kamfani ko kasuwanci." Abi ya kai hannu ya aje nasa kofin da yake riƙe da shi, sannan ya limshe idanunsa yana shafa kyakkyawar sumar kansa. "Abin da kika faɗa haka ne, Zara, amma a halin yanzu bani da ikon canza Arman ra'ayi. Batun na kasa kuma ke kanki shaida ce. Da a ce ina da hali, da na bayar da duk abin da na mallaka don sama masa lafiya." Ya buɗe idonsa yana jin zuciyarsa na masa zafi. "Ina da wata shawara." Abi ya kalli Imi da ta yi wannan batu. "Shi daga watan nan da muke ciki, ranar haihuwarsa za ta zagayo. Don haka me zai hana mu haɗa shagalin taya shi murnar zagayowar ranar haihuwar shi? Ko da ba babban fati ba ne, ɗan ƙarami, wanda za mu gayyaci ahali da abokai. Yayin da ake cikin shagalin bikin, za ka gabatar masa da takardun kamfani a gaban kowa, ka umarce shi da ya sa hannu. Na tabbatar ba zai ƙi ba. Kuma ka gama sai mu huta. Nan daga zarar ya sa hannu magana ta ƙare. Babu shi babu sake cewa baya son shugabancin." Abi ya yi shiru na wani lokaci yana shafa sajensa. "Arman yana da taurin kai, zai iya ƙin amincewa." Immi ta girgiza kai. "Duk taurin kansa, ba zai so ya ba mu kunya a gaban idon duniya ba." Abi ya yi murmushi. "Na gode da wannan shawara taki, Azizati." Ya ƙara shi yana kamo hannunta na dama tare da sumbatarsa. Immi ta yi murmushi tana kallon mijinta. "Bari in je in dubo yaran nan, wataƙila sun yi bacci." Ta miƙe tana tura gashin kanta baya. "Sai kin dawo," cewar Abi yana ɗaukar kofin tinsa. Immi na fita ta fara da ɗakin Gulzar, kuma kamar yadda ta yi zato ne, sanda ta isa ɗakin nata ta same ta tana bacci, da haka ta shiga ɗakin cikin kulawa, ba tare da ta bari ta yi wani motsi da zai iya farkar da ita ba. Ta sunkuya ta sumbaci kanta, sannan ta juya ta bar ɗakin. Daga nan kuma ɗakin Arman ta wuce. Shi kan bai yi bacci ba, dan zaune ta same shi akan gadonsa yana kallo a system. Tana shiga ɗakin ya tsaye da kallon, sannan ya rufe system ɗin yana binta da kallo har ta zauna akan gadon. "Me yasa baka yi bacci ba har yanzu?" Ta tambaya cikin harshen Urdu, tana kallon kayan da ke jikinsa. Da yana sanye da kaki trouser ne da shirt, sumar kansa duka ta sako kan goshinsa. Sannan glasses ɗin da suke kamar rayuwarsa na makale a fuskarsa. Sai ya kwanta a gadon, sannan ya ɗora kansa akan cinyarta. "Ba na jin bacci ne, shi yasa, Immi." Shi ma ya amsa mata da Urdun. Ta shafa sumar kansa da take nannaɗe saboda style ɗin curl da aka masa. Dan babu wani aski da yake wa sumar tasa bayan top curl. Kuma iyaka tsakiyar kan ne yake tara gashi. Gefe da gefen kuma ta baya aske shi ake. "Me yasa baka jin bacci?" Wannan karan da Larabci ta tambaye shi. Dan duka yaren biyu babu wanda ba sa ji shi da Gulzar. Kasancewar Urdu shine yaren ƙasar ta na Pakistan. Dole yana kamanceceniya da Hindi. Amma asalin yaren ta Urdu ne, Larabci kuma shine yaren mahaifinsu. Hakan yasa duka yarukan biyu sun iya su. "Haka kawai, Immi," ya ba ta amsa da Larabcin shi ma. "Arman," ta kira sunansa tare da sumbata sumar kansa. Sai ya limshe idanunsa yana amsawa. "Me yasa baka son faranta mana rai ta hanyar yin abin da muke so ni da Abi?"
Tambayar ta ta sa ya buɗe idonsa. Immi, ba zan iya shugabancin ba, saboda ina da nakasa. Shhh! Immi ta yi saurin dakatar da shi, sannan ta sa hannu ta tura su kanta baya. Na san cewa kana da halayen da kai kanka ba lallai a ce ka san kana da su ba. Aƙalla ma'aikata 20 ne ke aiki a gidan nan, amma cikin mutum 20 ɗin nan, ba na jin akwai guda ɗaya da ka taɓa tozartawa. Kuma ban taɓa gani ko jin sanda ka sa wani a cikinsa aikin da ba za su iya ba. A wasu lokutan ma kana yin ayyukan da ya kamata a ce su suke yi, kuma kana ɗaukansu a matsayin abokai, duk da a ƙasanka suke aiki. Ko ni da Gul sukan koka da mu a wasu lokutan, amma ban da kai Arman. Hakan ya sa na gane cewa ɗana shugaba ne, shugaba ne da zai iya jan ragaman masarauta, ba iyaka majmu'ar Shirkat Alhadi kaɗai ba. Kamar yadda ya saba shiru akan magana da ba shi da amsarta, haka yau ma ya shiru, dan baya jin zai iya ce mata wani abin kuma. To, muna dai biye, ma ji magani wai an banna tsohuwa da rai. Ko ya za a ƙarke? Don haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurari.